أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin mace. Amma dai kamar kullum, kafin mu ci gaba, kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A mace a mafarki, daga cikin abin da take nufi a mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya ga mace, to tana ɗauke da ma'anoni da yawa, amma daga cikin ma'anonan akwai fuskantowar wata shekara mai tarin albarka da alkhairai da hutu. Sannan kuma mace har ila yau a mafarki tana nuni da ma'aji na mutum, kamar akwati da dai makamantansu. Amma ya dai danganta da wanda ya yi mafarkin da kuma yadda ya yi mafarkin. Saboda haka wanda ya yi mafarki sai ya ga wata mata kyakkyawa, kyan ba wai matsananci haka ba, madaidaiciyar kyau dai, ya ganta ta shiga cikin gidansa, to wannan mai mafarki zai samu wani farin ciki da kuma murna. Amma idan kuma ka ga mace kyakkyawa wacce kyan ya wuce misali, sai ka ganta ta shiga cikin gidanka, to a mafarkin na nuni da samun farin ciki ta dalilin wasu dukiya da mai mafarkin zai samu, amma dukiyan ba za su dawwama ba saboda kyan wannan mata da ya gani. Domin shi kyau, kamar yadda magabata suka yi bayani, tawilin shi dai dukiya ne kuma mara dawwama, domin ko a zahirin rayuwa shi kyau baya dawwama. Yawwa. Idan kuma mai mafarki sai mafarki sai ya ga wata budurwa ta fuskanto shi tana mai murmushi, ta fuskanto shi tana tahowa ta inda yake tana mai murmushi, to wannan na nuni da shi wannan mai mafarki zai ainihin fuskanci wasu al'amura wanda a da sun ba shi baya. A da ya nema abin amma abin ya ba shi baya, to insha Allah abin za su fuskanto shi, to sai mutum ya irin wannan mafarki. To haka nan kuma wanda ya mafarki sai ya ga wata mata tana ba mutane umarni da kyawawan aiki, sannan kuma tana hana su mummuna. Kamar dai a ce matar malama kenan tana wa'azi akan mutane su yi wa'innan aiki su ne kyawawan aiki ne, wa'innan kuma su guje su munana ne. To sai mutum ya mafarki ya ga irin wannan mata, to wannan mafarki yana nuni da ainihin ingancin addinin wannan mafarki, addinin mai mafarkin. Yana nuni da shi wannan ma'aboci mafarki mutumin kirki ne mai addini na ƙwarai insha Allahu. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin mace. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Idan akwai masu tambaya za su iya mana tambaya ta sashen comment, insha Allah za mu ba ku amsan tambayar ku a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyo. A nan muke ce muku wassalamu alaikum